Ghayra mutajanifin li ismin fa inna Allaha ghafurur rahim. Darura fa ikramullah, darura ɗin nan na yunwa. Wato akwai abin da wallahi ba ma zan iya faɗi ba. Abin da shari'a ta yadda mutum yayi in ya shiga wannan yanayin na daruran yunwa. Wallahi ba zan iya faɗa ba. Amma dai mafi karanci kasancewa ya halattar mamace, amma fa darura nake magana ba talauci ba. Darura ya halatta mamace ta ba da jikinta kila a party, a spraying kuɗi wajen party, kila a mashayan giya, kila a yawace-yawacen banza a iska, kila a sayan agogo mai tsada da riga da takalmi mai tsada. Shi kenan kuma dubban mutane na cikin yunwa ba su da abin da za su ci, kuma ka ce a zauna lafiya. Allah ma, Allah shi ya halicci bayi, shi ya halicci bayi, amma ce masu yayi falyabudu rabba hadhal bait allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Watan malamai akwai abin da ake ce masalikul illa a cikin ilmul usul. Wato me yasa Allah ya ce ai ibada? Menene illan umarni da ibada din? Wannan maslakul ima kenan. Menene dalilin umarni da ibada din? Shine saboda ku bauta, in ji Allah, ku bauta min saboda na ciyar da ku daga yunwa, na amintar da ku daga tsoro. Don haka idan mutum yana cikin tsoro zaka ga ibada ta tashi. Fa idan ma'ananto fa aqimus salat, idan ma'ananto ko amma a cikin yunwa to har shari'a mun ba da misali a khutban, mutum ne ya zo ya karya azumi, ya zo wa iyalinsa, kaga ma karyawan ba wai yunwa ba, kawai sha'awa, ya zo wa iyalinsa da tsakiyar Ramadana, amma saboda matalauci ne na kin karawa, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam matalauci ne, ba ya da abinci, ba fa abinci ya ci ba, sha'awansa ya je ya biya. In ni ne da kai ba dan shiriyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, hukuma za mu yi masa, ce ga talauci, ga fasikanci, ga jahilci misali ko wani abu. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yayi kafara, ya ce bai da shi, ya bashi abin kafara. Kafaran nan fa ibada ce. Ya ce ya Rasulallah, wallahi duk garin nan ba wanda ya fi ni talauci. Ya ce je ka ci, ma'ana an sauke maka kafara. Ibada ce fa, an sauke maka, je ka ci saboda talaucin da kake ciki, ba ka da abinci. Ibada ce. In ka duba Alƙur'ani gaba ɗaya akwai abin da ake ce ma darura, ad-darura shar'iyya. In ka duba Qur'ani gaba ɗaya duk inda aka ambaci darura, ko ka ce 9 cikin 10 ban tuna wanda ba shi ɗin ba, ad-darura al-ghidha'iyya ne ake magana. Faman turra ghaira bagin wala adin fala ithma alayhi inna Allaha ghafurur rahim. Faman turra ghaira bagin wala adin fa inna rabbaka ghafurur rahim. Faman turra ghaira bagin wala adin fa inna Allaha ghafurur rahim. Duka daruran abincin. Faman turra fi makhmasatin ghayra mutajanifin li ismin fa inna Allaha ghafurur rahim. Darura fa ikramullah, darura ɗin nan na yunwa. Wato akwai abin da wallahi ba ma zan iya faɗi ba, abin da shari'a ta yadda mutum yayi in ya shiga wannan yanayin na daruran yunwa, wallahi ba zan iya faɗa ba. Amma dai mafi karanci kasancewa ya halattar mamace, amma fa darura nake magana ba talauci ba. Darura ya halatta mamace ta ba da jikinta a yi fasadi da ita don ta ci abinci idan ta shiga daruran yunwa. Ina fatan an fahimta. Kaga girman alfasha, kuma fa abin da ba zan iya faɗin ba yafi wannan. Wallahi yafi wannan wanda ba zan iya faɗi ba. Ya halatta mata idan ta shiga darura, ta an ce darura shine in bata ci ba za ta iya mutuwa. An gane? In bata ci ba za ta iya kaiwa ga mutuwa. To jamhurin malamai suna ganin kusan ma za ka iya cewa duka, kawai na faɗi jamhuri saboda wani istisna'i da ba abin lura ba ne. Ta ba da kanta, amma fa sai in duk ta rasa hanyoyi, ta yi bara ba ta samu ba, ta tallata abin kai, watan duk hanyoyi sai an bi duka wanda shari'a ta yadda ba a samu ba, to an yadda da wannan. Darura ta yadda. Har yanzu ba zan faɗi fa wanda ya yawan ba, amma zan gaya maka darura ta yadda ka ƙwace abinci ka ci. Idan ka nema ka rasa, yunwa za ta kashe ka. Cewa ma yunwa za ta kashe fa kawai ishraf ne, ba ana nufin wai sai ga ka za ka mutu. In mutum gashi zai mutu kuma ai an gama wahala. To shari'a ta yadda masa ya kwata. Dukan mu mun san hadisin Yaran Sayyidina Umar ko yaran ɗaya daga cikin sahabbai ɗin nan, Hatib ibn Abi Balta'ata ko, wanda suka saci raƙumi. Sayyidina Umar ya ce a bar su su tafi su zauna lafiya, yunwa ce, ya kalli fuskan su ya ga yanda yunwa duk ya cinye su, ya ce a bar su su tafi, a kawo mai gidansu a yi mashi ta'zir kuma shi ya biya, da ya bar su da yunwa har suka kai ga sata. Amma fa daruran tana buƙatar a yi tarifin ta, kar mutum ya ɗauka kawai duk talauci shine darura dan baya da kuɗi, ba shi ake nufi ba. Darura watan ka kai halin da in baka ci ba zaka iya halaka. To in ka roƙa aka hana ka, ƙwace ka ci dan kar ka mutu. Wallahi inda shari'a ta kai ya wuce nan da yawa a babin darura. Kuma ba matsala ce ta wai wani malami ya ce ba, matsala ce ta ijma'in malamai. To al'umma a barta, ban ce al'umma mu ta kai cikin daruwa, amma akwai wanda suka kai din. Akwai wanda suka kai din, amma ɗaiɗaiku ne. Wato abin da yasa an ce ɗaiɗaiku ne, in ma bai samu ba, misali zai ciro ganye ya jiƙa ya ci, misali kowane irin ganye ne, yana kafin wancan matakin, sai an rasa duk abin da za a iya ci. Ko ya je gona bayan gari ya ɗan ci kakkaryi masara ya ci, kar ya ɗauko a buhu, ya dai kakkarya ya gasa a wajen ya ci, misali. Ko ga su mangwaro nan da sauransu a gari ma za a ga ba mai su, ya sha. Duk wannan shari'a ta yarda masa. To amma dai abin da nake cewa, yunwa, barin mutane da yunwa, bala'in da ke tattare da shi ba ƙarami ba ne. To balle kuma a bar su da yunwa da gangar. Dukanmu mun ga yadda aka riƙa ɓoye kayan abinci a jihohi, ga mutane na cikin yunwa.
To alhamdulillah, kamar yadda ɗan uwa ya faɗa, wannan takaddamar ta ɗan taso kwana biyu, wanda ɗaya daga cikin malamai a wannan ƙasa tamu mai albarka ya kawo kuma ya yi istishhadi da istidlali da hadisin Ashabul Gari, wanda hadisin yana cikin Sahih Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ba da labari na wasu mutane da suka gabace mu, mutum uku wanda suka samu kansu a cikin wani hali na kunci, suna tafiya cikin daji, ruwa ya hadari ya taso, ruwa ya fara sauka, sai suka shiga cikin wani kogo don su fake. To da Allah ya so ya jarraba su, sai ya turo wani dutse, sai ya zo ya rufe ƙofar kogon. To tabbas wannan dutse da ya rufe musu ƙofar kogo, su ba za su iya tura dutsen su fita ba. To a ƙarshe sai suka yanke shawara cewa to kun san muna cikin wani hali mawuyaci, muna cikin halin da in dai ba Allah ne ya fidda mu ba to sai dai mu mutu a nan. To sai a ƙarshe suka ce kowa ya yi tawassuli da wani kyakkyawan aikinsa dan a samu mafita, a roƙi Allah da shi dan Allah ya fitar da su daga halin da suke ciki. To shine sai annabi ya kawo abubuwan da suka yi tawassuli da shi din dukkaninsu. Daga cikinsu akwai wanda ya yi tawassuli da cewa ya kasance yana da wata 'yar ɗan uwan babansa, kazin ɗinsa kenan, 'yar baffansa, tana daga cikin mafi soyuwan mata a wajensa, yana son ta, yana ƙaunarta. To amma kuma sai Allah ya sa bai aure ta ba, sai ta je ta yi aure a wani waje. To duk da ta auri wani kuma bai daina son nata ba, yana ƙaunarta har da haka. To wata rana sai ta samu kanta cikin matsanancin hali na buƙata, na talauci da matsatsin rayuwa. To shine sai ta zo wajensa, shi kuma yana da kuɗi, akan cewa ya taimaka musu. To sai yake ganin dama ta samu na ya biya buƙatarsa a kanta. To shine ya nuna mata cewa ba zai taimake ta ba har sai ta ba da kanta gare shi. To shine a ƙarshe ta ƙi yadda. Daga baya kuma da matsatsi ya matsatsi, ta sake dawowa ta ce ta amince ya bata kuɗin kuma ya biya buƙatar. To har ya zo zai sadu da ita, sai ta yi masa wa'azi kamar yadda hadisi ya nuna, ta ce ittaqillaha wala tafuddal khatama illa bi haqqihi, ka ji tsoron Allah, kada ka buɗe zobe sai da haƙƙinsa, ko kada ka buɗe abin da yake rufaffe sai da haƙƙinsa, ma'ana dai kada ya zina da ita alhalin shi ba mijinta ba ne ba. To wannan yasa sai ya ji tsoron Allah, sai ya ƙyale ta kuma ya ɗauki kuɗin ya bata. To a ƙarƙashin wannan hadisin ne shi malam wanda ya yi bayani ya kawo maganganun malamai da suke cewa wannan ya nuna idan mace ta samu kanta a cikin halin kunci, to za ta iya yin haka, ta ba da kanta don ta samu abin da zai biya buƙata. To amma me ake nufi da halin kunci? Wane irin kuncin? To duk da cewa akwai malaman da suka faɗi wannan ɗin, maganar gaskiya akwai ta a ilimi. To amma kamar yadda muka sani malamai suna faɗa, ad-darura tubihul mahdhura wad-daruratu tuqaddaru bi qadariha. Damar larura a ka'ida ta musulunci tana iya halatta maka yin abin da musulunci ya haramta maka a asali. To amma fa larurar ba kowace ba, ita larura ana duba ta ana kuma ganin gwargwadonta.
Yanzu misali, haramun ne mutum ya ci mushe, haramun ne mutum ya sha giya, amma Allah madaukakin sarki ya ce a halin matsatsi da kunci na babu abincin da zaka ci kuma zaka iya rasa rayuwarka, to an halatta maka ka ci mushe don ka kuɓutar da rayuwarka, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin ayoyi masu tarin yawa. Ubangiji madaukakin sarki ce inna ma harrama alaikumul maitata waddama wa lahmal khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bi, sai ce fa man turra ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi inna Allaha ghafurur rahim. A wata ayar ya ce hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bi wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala sabu illa ma zakkaytum wa ma dhubiha ala nusub wa an tastaqsimu bil azlam zalikum fisq. Har izuwa dai faɗin Allah madaukakin sarki fa man turra fi makhmasatin ghayra mutajanifin li ithmin fa inna Allaha ghafurur rahim. Ma'ana dai halin tsanani da kunci wanda zai iya kaiwa rayuwa ta salwanta, to an halatta wa mutum ya ci mushe ko ya sha giya dan ya kuɓutar da rayuwarsa ko ya ci jini. To irin wannan ka'ida Allah madaukakin sarki ya faɗe ta, kuma ta zamo ka'ida a wajen malamai na duk wanda ransa zai iya salwanta, to yakan iya aikata wani abin da yake na haramun dan ya kuɓutar da rayuwarsa, wanda wannan yana nuna mana irin muhimmancin da musulunci ya bawa rai da kuma yadda musulunci yake tsaron rawukan mutane. Yanzu mu kalli mafi girman zunubi shine shirka, amma a halin kunci da mutum zai iya rasa rayuwarsa, Allah ya halatta masa ya shirka dan ya kuɓutar da rayuwarsa, kamar yadda Allah ya faɗa a ayat suratul Nahl. Allah madaukakin sarki ya ce man kafara billahi min ba'di imanihi, sai ya ce illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadran fa alaihim ghadabun min Allah wa lahum azabun azim. Allah madaukakin sarki ya ce duk wanda ya kafirce da Allah, ma'ana ya aikata shirka, min ba'di imanihi, bayan da yana mai imani, to lallai azaba tana nan tana jiransa. Wa man yakfur bil imani, kamar yadda Allah ya faɗa wata ayar, faqad dalla sawa'a sabil, kamar yadda wata ayar ya ce wa man yartadid minkum an dinihi fa yamut huwa kafirun fa ulaika habitat amaluhum, har zuwa ƙarshe. To sai Allah ya ce illa man ukriha, sai dai wanda aka tirsasa shi yayi kafircin, in ba haka ba za a kashe shi. Amma wa qalbuhu mutma'innun bil iman, lokacin da kuma aka tirsasa shin na ya kafirci a zahiri, zuciyarsa tana cike da imani, to wannan Allah ya halatta masa yayi wannan dan ya kuɓutar da rayuwarsa. Ire-iren waɗannan misalai suna nan da tarin yawa. To da haka akwai malamai da suka faɗi wannan dogaro da wancan hadisin, fahimta da wancan hadisin. To a lokaci guda kuma akwai malaman da suka ce haka ba zai yiwu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kawo wannan labari ne na mutanen da suka gabace mu, kuma abin da shi labarin yake koyarwa shine abubuwan da ake yin tawassuli da su da kuma yadda tawassuli yake tabbatacce a shari'ar da ta gabata har ma a tamu shari'ar. Da haka waɗansu malamai suka ce wannan abin da ita wannan mata ta yi na farko ma tukuna bai faru ba, ballantana ya zama hujja, domin ta yi yunkurin ba da kanta don a bata abinci, to amma kuma sai hakan bai faru ba. Da haka ba ita mata ake so a nuna mana aikin ta ya zama darasi ba a nan, a'a shi namijin da ya dage zai saba wa Allah, amma kuma tsoron Allah daga baya ya shiga ransa, ya ji tsoron Allah ya zama bai saba wa Allah ba. To da haka wannan shine darasin. Da haka zai shiga ƙarƙashin faɗin Allah madaukakin sarki, wa faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa rajulun da'atu imra'a zatu mansabin wa jamalin faqala inni akhafu Allah rabbal alamin, ko wani abu makamancin haka. Ma'ana mutumin da matar da yake so kuma wacce yake da sha'awarta ta ba da kanta gare shi dan yayi zina da ita, amma tsoron Allah kuma ya hana shi, irin abin da ya faru ga Annabi Yusuf alaihi salam, kamar yadda Allah ya ambata mana a cikin suratu Yusuf. To da haka waɗansu malamai suna ganin cewa tsoron Allah shine yake ba da mafita daga dukkan wani kunci na rayuwa. Da haka suka ce ba yadda za a yi mace ta zama ta samu kanta a halin yunwa kuma yunwar ta halatta mata ta yi zina. Suka ce sai dai ta je ta nemi dukkanin aikin da za ta yi wanda za ta samu mafita ta wannan hanyar. In ma ta rasa wanda zai bata kyauta ko ya ta rasa wanda zai ranta mata, to ta je ta yi dukkanin wata sana'a, sannan ta ji tsoron Allah, domin a cikin tsoron Allah ne ake samun mafita. Tabbas akwai malaman da suka faɗi wannan don su kushi waccan magana ɗin. To amma a ƙarshe, ko da a ce akwai wannan fatawar kuma akwai waccan, duka malamai sun faɗa. To malamai suna faɗa cewa li kulli maqamin maqal. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa sahabbansa wannan magana a lokacin da ya san suna da tsoron Allah da yawan su 99.9 nasu ba za su aikata alfasha ba don su ci abinci. Domin kai ba ma sahabbai ba, Larabawa tun a lokacin jahiliya kamar yadda muka sani suna gudun zina, ko mun tsananin talauci ko mun tsananin wahalar rayuwa, sun gwammace su mutu da yunwa akan mace ta je ta ba da kanta a yi zina da ita don ta ci abinci. Shi yasa aya ta sauka cikin suratul Mumtahana, Allah madaukakin sarki yana gaya wa annabi sharuɗan da zai yi mubaya'a da shi ga mata muminai waɗanda suka musulunta daga Makka suka yi hijira suka taho Madina. Kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito hadisi daga Ubada dan Samit, ya ce lokacin da matan Makka suka zo Madina dan su yi wa annabi mubaya'a, Nana Hindu bintu Umayya, bintu Hindu bintu Umayya ko wani abu makamancin haka dai, Hindu matar Abu Sufyan, Ita ce shugaban matan Makka a wannan lokaci da ta jagorance su. Da suka zo, Annabi yana karanta musu: ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu yubayyi'unaka ala an la yushrikna billahi shay'an wa la yasriqna wa la yaznina wa la yaqtulna awladahunna, har zuwa ƙarshe. Da Annabi ya zo daidai faɗin wala yaznina, ya kai wannan annabi, idan mata mumine suka zo maka akan za su yi maka mubaya'a akan shiga addinin musulunci, to ga abin da zaka ce musu: Allah yushrikna billahi shay'a, kada su yi shirka, wala yaznina wala yasriqna, kada su yi sata, wala yaznina, kuma kada su yi zina. To na Hindu da aka zo kan kada su yi zina, da duk tana amsawa tana eh eh, ba za mu yi ba. Da aka zo kada su yi zina, sai ta janye, sai ta ce a wata zinil hurra, yo daman yar halak tana zina ne? Ma'ana ko a lokacin jahiliya su mata yan halak ba sa zina duk wahala, to ballantana kuma a musulunci. Shi yasa Laraba suna da wani karin magana da suke cewa qad taju'ul hurratu wala ta'kulu bisa da yaha wa ta'bar razila. Ita ya duk yi wahalar da za ta shiga ko yunwa za ta kashe ta, ba ta yin zina dan ta ci abinci. To kaga wannan fatawa ta dace ne da irin wancan lokaci na irin wa'ancan kamammun mutane, ko da cewa akwai ta. To amma yin irin wannan fatawa a wannan lokaci, to gaskiya wannan abu ne wanda ko da akwai shi a ilimi, to barnar da zai yi yafi gyaran da zai kawo. Saboda mun sani mutanen wannan zamani imanin su ba irin wancan ba ne. Sannan ma tukuna, shin wahala irin waccan din ana iya samun ta a yanzu din? A ce mace musulma ta buga ta rasa duk abin da za ta ci, ko na ta hanyar bashi, ko ta hanyar aikin da za ta yi, ko ta hanyar ma mushe ne ta samu ta ci, har sai ta je ta yi zina. To ya kamata dai, kamar yadda malamai suke faɗa, li kulli maqamin maqal, kowace magana akwai inda ya dace da ita kuma akwai inda ake yin ta. Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan ƙi yin wata fatawa a wani lokaci in ya san fatawar za ta zama fitina ga al'ummarsa. Yanzu misali a hadisin Huzaifa dan Yaman da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake faɗar falalan la ilaha illallah, Annabi ya ce duk wanda ya ce la ilaha illallah zai shiga aljanna. To sai Huzaifa dan Yaman ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama, afala ubashshir bihi nas, yanzu ba na je in gaya wa mutane ba wannan? Sai Annabi ya ce la tubashshirhum fayattakilu, kada ka gaya musu sai su miƙe kafa su shantake, su kin sauran ayyukan alkhairi, su takaita da kawai sun yi kalmar shahada da imanin su da tauhidin su. To kaga wannan yake nuna maka cewa akwai fatawar da koda a ce daidai ce, amma a wani lokacin bata dace da lokacin ba. Shi yasa Huzaifa ibn al-Yaman ya rayu tsawon rayuwarsa bai faɗi wannan magana ba da Annabi ya gaya masa cewa duk wanda ya ce la ilaha illallah wa kafara bima yu'badu bihi bima yu'badu min dunillah, kuma ya kafirce duk abin da ake bauta kuma bayan Allah, zai shiga aljanna. Sai Huzaifa bai faɗa ba, sai a ƙarshen rayuwarsa, dan tsoron kada ya mutu yana mai ɓoye ilimi, Allah ya tambaye shi da wannan, shine sai ya faɗa. So da haka dai ina fatan ɗaliban ilimi za su fahimci ina na dosa. Fatawoyin duka guda biyu malamai sun faɗe su, amma dai akwai lokacin da kowace fatawa ta dace da shi. Shi yasa za mu ga har a Qur'ani akwai surorin Makka, akwai surorin Madina. Akwai abubuwan da Allah bai faɗe su a Makka ba sai da aka je Madina ya faɗa. Akwai abubuwan da Allah madaukakin sarki tun a Makka ya faɗe su kafin a je Madina. To da haka wannan yake nuna maka kowace fatawa akwai lokacin da ta dace, akwai yanayin da ta dace, akwai irin mutanen da ta dace da su, kuma akwai garin da ta dace da shi. Allah madaukakin sarki ya samu dace.